Billahi allazi la ilaha illa huwa, mutane ba su san shugaba ba. Kuma akwai abun tsoro a tafi har lahira a haka. Ka je ranar mutuwarka a yaye ma hijabi, ka ga mashhadin sayyidul wujudi, ka ce Allah ya dawo da kai duniya, ka san ba zai yadda ba. To tun ana shiri da juna a nan, ka yi ƙoƙari ku shirya da shi. Ka yi ƙoƙari ka hau titin da ka tafi ɗin da gaske shine titin da Allah yake so. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kowa ya tsaya yi karatun tarnutsu. Duk dai al'amura ga suna suna tafiya. Ranar tafiya kowa kuma tafiya zai yi. Amma kalmar da ba a raba ɗaya biyu, da wani guzuri za ka ɗauka ka tafi da shi can lahira? Shi wannan shugaba namu shine sirrin komai. Shi Allah ya ɗebi komai ibashi. Sai ya ce fasa aktubu halil ladzina yattaquna wa yutuna zaka wal ladzina hum bi ayatina yu'minun. Ko kaman Allah yana cewa ita rahamata ba mai samunta sai wannan da suke takawa, tsoron Allah, kuma suke ba da zakka, sannan suke imani da ayoyinmu. Wannan ita ce da'iratu ahlil haqqi gaba ɗaya. Sai Allah ya ce to su waye wa'annan? Sai ce to ba wasu ba ne, su ne allazina yattabi'una ar-rasula annabiyya al-ummiyya. Kuna ji ko? Allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibatu wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'is wa yadh'u 'anhum israhum wal aglal allati kanat 'alayhim fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu. Jama'a fa wannan shine annabi fa. Da haka wannan taron da kake gani, tunanin kamar gaba ɗaya ijuya ya koma alƙiblar da ake so ka fara kallo idan ka zo irin wannan gurin. Kar ka ɗauka wani biki ne nan aka zo, za a zo a raba shayi, a raba abinci. Magana ake ta ruhul arwahi, magana ake ta insanu ainul wujud was sababu fi kulli wujud. Maganar sa ce ta tara mu. Khaliqul kulli shay'in ya ce ku taru, na yadda. In ba dan haka ba, ba mu isa mu zo nan mu zauna dan maganar manzon Allah ba. Lamana ce kawai, domin shi manzon Allah na Allah ne. Tun daga ran da yaji ana cewa Zaidu ibn Muhammad, Zaidu ibn Muhammad, ba Zaidu dan Harisata ba? Malam, daga nan fada Allah ta girgiza, ta kishi. Yanzu shugaban ne ake ce masa Zaidu, Zaidu dan Muhammadu. Malam, ta ina kaga Ubangiji ai yana da iko ya ce daga yau kan wanda ya kuma ta Zaidu ibn Muhammad, shikenan magana ta kare. Ko? Haba. Ba shine bala'in da wasu ke nema su jefa wa kansu ba. Wai a kwanan nan a dinga cewa wai kawo fi'ili amrin da Allah ya ce a so annabi. Wai yanzu dan adam ne zai shata wa Allah sigar da zai magana da shugaba? Saboda baka san ina kake dosa ba. Sai mu ta yi istighfari, ta yi istighfari, ta yi istighfari. Malam, tun daga wannan mashhadin da yaji ana cewa Zaid ibn Muhammad, ta ina ya hawo dan ya ce a daina? Shine abin tsoron. Malam, farko cewa yake yi, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan shugaban abin tsoro ne malam. Yasa kowa ya yi ƙoƙari ya samu silken mahabba tsakaninsa da annabi. Magana ta fi ƙarfin eh na ga wane yana yi ni ma bari na yi. Abin ya fi ƙarfin haka. Yau kowa isan halin da yake ciki. Me kake ɗiba? Wani irin haske kake karɓa tsakaninka da shi?
Da wani irin ido kake kallonsa? Me zuciyarka take gaya ma game da shi? Shine farkon abin da zaka fare wa kanka munakasha ta hanyar duban ya Allah yake masa magana. Ya ayyuhan nabi, su kansu malaman tafsiri da aka zo nan, ittaqillaha. To ya za mu ce kenan a nan gurin? Su kansu yanzu ka ce ka ji tsoron Allah ne? Bayan shi ne alƙiblar da in ba a kalle shi ba za a samu tsoron Allah ba. Su ne allazina yattaquna, ya ce allazina yattaquna su ne allazina yattabi'una rasula annabiyal ummiya. Yau kuma ga wani yaran na Allah yana cewa ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha. Ba su kansu malaman tafsiri suka ce nan gurin ba zai fassaru ba, sai dai a ce dum ala taqawahu, ka dawwama akan tsoronsa, saboda kar su je a kama su. Wannan karatun sai Allah. Amma can ƙarshe so ike yi ya ce ƙarshen maganar nan magangararta so yake ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Iya inda yake so ya zo ke ya ce walakin Rasulallah wa khataman nabiyyi. Ya ce wannan annabin ba baban kowa ba ne. To in kai mutum ne a adi cewa za ka yi to a lissafo ya'yan nasa kurin mana don kowa ya fahimce su. Ba sai a ce baban Sayyida Fadima, baban Sayyidi Abdullahi. Saboda fada Allah ta taho da wani ƙarfi, maganar lissafa nasu 'ya'yan ma ba yi ba. Sai kawai aka ga walakin Rasulullah khataman nabiyyi. Isa lallai ɗan uwa, wannan makaranta ya kamata ta dinga yi mana amfani. Nan gurin abubuwan da aka yi a haka yadda kowa izo nan ya zauna, akwai muradin Allah a cikin wannan abu. Isa kar mu yadda ƙaramin abu ya zo ya hana mu fahimtar me muka zo yi. Kar mu yadda wani ɗan ƙanƙanin abu ya zo ya sa mu dinga wasa a irin wannan guraren. Mu so shi so na gaskiya, mu girmama shi. A nan Allah ya tare komai. A nan Allah ya tare komai. A nan Ubangiji ya ajiye komai. Duk an biya wa malam su suka san waye shugaban, su suka san waye shugaban. Matsayinsa yana cirawa a dukkan daƙiƙa. Manzilarsa yana tashi daga wannan manzila ya koma wannan. Hadarar zati ta ne masa magana da yaruka iri-iri da maganganu na ban mamaki. A ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ba za ka iya shirya wanda kaga dama ba. Allah kaɗai ne yake shirya wanda yake so. Matsawa gaba kaɗan kuma sai aka dawo wa innaka latahdi, sai aka dawo ana billahi allazi la ilaha illa huwa, in ba kai ba ba wanda yake shiryawa kan tafarkin gaskiya. Yaran da halarar da ta faɗi wancan ita ta faɗi wannan. Sanda aka ce masa innaka la tahdi man ahbabta, ka san akan kujerar da yake? Da aka ce kuma wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, ka san kallon da halarar take ma? Shugaba ba abun wasa ba ne. Shugaba in za a faɗe shi sai an shirya ma, sai an nutsu, sa mu girmama shi. Fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu. Kullum sai an maimaita mana wannan. In ka shiga ɗakin ka ma samu gawayi ka rubuta wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, kullum ka dinga kallon wannan. Ku ƙarfafa shi, in ji Allah. Kar ku yi wasa da shi. Su da suka zauna tare da shi sun ga abin da suka gani. Sun ga ajaibu. Ka bi hadisansa ka gani. Ranar da sahabbai suka ce muna ganin sa, muka gan shi a wata siffa mai ban ta'ajibi, mai ban mamaki, wanda kiftawa ba ma so mu yi saboda rashin ganin sa. Kuma kawai sai ya fita daga cikin mu. Aka je ranar takalmi kenan. Ya ce da Abu Huraira, ɗau takalman nan biyu. Su ya ce ana nan neman ka kurin ake a ganka, an rasa inda ka yi.
Yace to ina nan. Yace ɗauki takalman nan guda biyu ka fita da su. Aikin da zaka yi kurun ba magana zaka yi ba, duk wanda ka gani ka nuna musu, in ya gansu zai shiga aljanna bila hisabin wala iqabi. Malam, wannan shine shugaba. Sani ba san shi ba. Eh, maganar sa dai kurin ake ta yi haka ayi ayi, amma a dinga roƙo daga Allah ya dinga ba da ruhi, hasken ruhi yana shiga cikin zuciya dan a ambace shi din yadda Allah yake so a ambace shi. Allah ya kara masa tsira da aminci. To akwai al'amura da yawa. Babban sako na gare mu, babban sako na gare mu cewa manza Allah babban halara ce, babban halara ce. Yayi bayani da kansa, ya gaya wa Asma'u, ma min shay'in kuntu lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. Kana ina nan hadisi kuma duk ana ka karantawa, illa dai bulallukan da Allah yake jera wa al'umma ya idon su na rashin gano shugaba suna nan ba su tafi ba. Ma min shay'in kuntu lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. Da kika shigo kika ji na ce Allahu akbar, to kan na yi sallama a minti yan mintunan da kika ji na yi sallar ran da raka'a biyu, kafin in ce assalamu alaikum, duk abin da Allah zai halitta da wanda ya halitta da wanda za a yi nan tashin kiyama, ban ce assalamu alaikum ba sai da na ga kowa, tunda na ga kowanne ɗaya fardan fardan, yadda na ga kowanne na san ilimin saman su da tsakiyar su da ƙasan su. Ba fa wai a ce da shi ga tawagar wannan halittu mutane kenan, wayannan aljanu, a'a, kowa fardan fardan sai da annabi ya gan shi. Ko illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. A sako masa wannan a ce wannan malam wane kenan, shine zai rayu a go kaza, zai rayu a go kaza, zai shekara kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Sai a kau da shi, sai a shigo da wani. Kan ya idar da sallan nan a raka'a biyu sai da iga min awwali duniya ila akhiriha. Yace hatta aljannatu wan nar, har jahannama kan idar da sallan nan da aka shigo da ita, har aljanna yadda aka kawo ta. Yace sai dai a cikin duka waɗannan akwai babban magana. Tace yanzu a cikin nan akwai babban magana? Yace ƙwarai. Menene? Yace tambaya da mutum ya mutu in ya shiga kabarinsa, farkon abun ma ilmuka bi hadha rajul. Mala'iku suna shigo, ya ce kai malam tashi, ka san wannan? Kana buɗe ido kaga kamilu zati, zaka iya ba da ansa ko? To yanzu kalubalen mu shine ya zami mu iya ba da waccan ansar. Ruwanka ne, hanyar duk da kake ganin in ka bi ta za ta baka dama ka iya ba da ansar ma min wannan ma ilmuka bi hadha rajul. To wannan dabara ta rage wa mai shiga rijiya. Garai manzo Allah ya ce fa ammal mu'min fa yaqulu huwa muhammadur rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda fa ajabna wa amanna. To wannan ansar mu kama hanyar da za ta ba mu dama in mun je mu faɗe ta lami lafiya. Hanyar duk da za ta sa ka samu sartse a wannan ansar, kar ka bi ta. Ina dai faɗar wannan shawara da nasiha a gare mu, domin manzon Allah shine komai, shine sirrin komai, shi Allah ya bawa komai. Eh, shehu yana cewa habaka ilahi ma ya futu makala. Allah ya baka abin da wannan bakin da bai sai faɗe shi. Allah ya girmama shi. Shehu Busiri yana cewa Allahu faddalahu wa rajaha qadrahu falihanihi tafdhil.